Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin yin mi'ara koma baya ta hanyar dawo da ɗan golanta David de Gea kan gajeren kwantiragi, wata 4 bayan ƙungiyar ta rabu da tsohon golan nata na ƙasar Spaniya mai shekara 32 ya tafi a ƙarshen yarjejeniyarsa a Old Trafford. Manchester City na duba yiwuwar za ta ɗauko ɗan ƙwallon gefe na ƙungiyar Bayern Munich Jamal Musiala mai shekara 20. Ƙungiyar, wadda ta lashe kofi uku a kaka, ta fuskanci ƙalubale daga Liverpool da ita ma ke ƙoƙarin sayo ɗan ƙasar na Jamus. Bayern Munich na wasuwasi akan ko za ta iya ci gaba da yunƙurin ɗauko ɗan wasan Fulham Joao Palhinha a watan Janairu bayan da ta kusa kammala sayan ɗan ƙwallon tsakiyar mai shekara 28 a kaka. Manchester United da kuma Liverpool na bibiyar ɗan ƙasar Spaniya Robin Norman mai shekara 26, kuma suna iya yin yunƙurin ɗauko shi daga Real Sociedad a shekara mai zuwa. Aston Villa ta kasance a kan gaba wajen neman ɗauko ɗan ƙwallon gefen dama daga Atletico Madrid, Nahuel Molina mai shekara 25, wanda ya taimaka wa Argentina ta lashe gasar Kofin Duniya a bara a Qatar. Ana sa ran koci Jose Mourinho ɗan ƙasar Portugal zai bar Roma a ƙarshen kakar nan, kuma ɗan wasan Ingila Tammy Abraham mai shekara 26 zai iya bin sa su tafi wata ƙungiya a gasar Premier. West Ham na iya kammala sayen Sebastian, ɗan wasan baya na tsakiya daga America na ƙasar Uruguay mai shekara 24, a watan Janairu kan kuɗi da bai fi fam miliyan 6 ba kacal. Shi tsohon ɗan wasan Girka Sokratis mai shekara 35 na shirin sake haɗuwa da tsohon abokin taka ledarsa na Arsenal a ƙungiyar Real Betis, inda yake cin gashin kansa bayan ƙarewar kwantiraginsa a Olympiacos. Tsohon ɗan wasan Barcelona ɗan bayan ƙasar Mexico Rafael Marquez ya shirya karɓar ragamar horar da ƙungiyar ta Barcelona bayan taka rawar gani a ƙaramar ƙungiya, a cewar tsohon abokin taka ledarsa Gerard Pique. Ɗan wasan Al Nassr kuma ɗan ƙwallon gaban Senegal Sadio Mane mai shekara 31 na shirin siyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Faransa mai buga gasar ƙasar mai daraja ta huɗu Bordeaux Foot.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zawarcin ɗan ƙasar Amurka mai shekara 27 Pedro Soma, wanda ake mai lakabi da Toni Kroos. Sabon daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco, yanzu ana sa ran Barcelona za ta karkata akalarta wajen siyan ƙananan 'yan wasa waɗanda za su kasance ƙungiyar farko. Kuma yanzu Pedro Soma ɗan wasa ne wanda zai iya zama mai mahimmanci a kakar wasa mai zuwa. Ɗan wasan tsakiyar mai shekaru 17 a halin yanzu yana taka leda a ƙungiyarsa ta Cornella, ko da yake ba zai iya zuwa nan da watanni 12 ba. Ravelo ya ce Barcelona na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke sha'awar siyan Pedro Soma, kamar yadda da yawa daga ƙungiyoyin cikin Turai suke neman ɗan wasan mai buga gasar MLS ta Amurka. Pedro Soma ya fara buga wasansa na farko a ƙungiyarsa ta Cornella a wannan kaka, kuma ya burge mutane sosai, inda masu kallo suka bayyana shi da cewa yana da irin wannan salon na ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Toni Kroos. Toni Kroos tabbas kwatankwacin abin sha'awa ne ga ɗan wasan. Pedro Soma na iya sanya hannu kan sabon kwantiragi idan ya cika shekara 18 a kakar wasa mai zuwa, amma Coconella za ta iya riƙe shi, za ta iya riƙe shi. Barcelona za ta iya fatan za ta siya ɗan wasan, za ta siya matashin ɗan wasan na Amurka, duk da cewa za su iya yin takara kan ɗan wasan da sauran ƙungiyoyi.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.